To, alhamdulillah rabbil alamin, salamu alaikum. Sunana Hassan Abdullahi Muhammad, amma an fi sani na da Hassan Wafa. Ni alhamdulillah ina yin harkar canji a nan Saudi Arabia sama da kusan shekara nawa. Alhamdulillah, a cikin harkokin da muke yi shine muke tafiyar da al'amuranmu na rayuwarmu da muke zaune a nan ƙasar Saudi Arabia da kuma 'yan uwanmu da suke Najeriya. So abinda muke magana a kai shine nan, kamar mutanenmu da suke zuwa daga Najeriya suna cewa kamar mutane mazauna 'yan Najeriya mazauna Saudiya suna ɓata sunan Najeriya. A'a, ba haka bane. Nono ba magana ɓata na sunan ɗan Najeriya, sunan ƙasar mu Najeriya a ƙasar Saudiya. Duk mutumin da yake da sana'a a ƙasa mai tsarki kamar irin ƙasar Saudiya, hukuma ta san waye shi kuma ta san irin sana'a. Yau idan ka zo daga Najeriya kai wata 6, kai ba kaddara ma wata 3, wallahi hukuma ta san waye kai kuma ta san me kake yi. In laifi kake aikata, wallahi duk inda ka shiga, in ƙarƙashin ƙasa ka shiga, wallahi sai ta nemo ka, saboda tsabar ƙarfin iko irin na ƙasar nan don suka san harkar tsaro, sun san komai kuma sun san komai da yake tafiya game da harkokin 'yan Najeriya, ba ma 'yan Najeriya ba, dukkanin mutanen ƙasar su da suke zaune a ƙasar Saudiya. Alhamdulillah rabbil alamin, Saudiya ta yi. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mata arziki, mu kuma Allah ya gyara ƙasar mu, ya ba mu shugabanni na gari.
Irin mutanen da kake ji an kama an mai da su Najeriya, to su menene yake sa ake da su?
To gaskiya wannan tsotse za mu ce, tunda shi dan Allah riga ya kawo cin abincin mutum ya ƙare a guri, komai zai iya faruwa. A wani zagabe da takarda, wani kuma yana takarda amma bai yi renew ɗinta ba na resident permitin da yake zaune shi a ƙasar Saudiya. Wani kuma yana ƙoƙarin da yayi, to tsotsai idan ya zo ya cin masa, sai a zo a kama shi. To kaga ba da abinci ya riga ya ƙare. Kuma alhamdulillah, yadda aka hana dan samu wanda Allah ya riga sa abincinsa bai ƙare ba, sai ga Allah Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da shi. Mu ba abin da za mu ci a nan sai mu yi Allah godiya bisa yanda Allah ya ni'imtar da mu a wannan ƙasa mai tsarki da muke tafiyar da al'amuran mu na kasuwancin mu, na harkar mu na canji. Kuma shi dama abin da ake so, duk sana'ar da ka riƙe a duniya, ka riƙe amana. Ka san mutum baka san shi ba, ka riƙe masa amana.
Abin da na lura da shi, duk wani shago, irin kantina da sauran, sai yanzu duk sai akan layi mutanen mu suke.
Na'am.
Menene yake hana mu a ce shaguna ga mutum ɗan Najeriya, Bahaushe ko Bayarabe ko Barbare ya buɗe? Me yasa ku ba kwa son buɗe shaguna ko wannan sana'o'i?
Eh, gaskiya wannan da kai wannan tambaya tana da amfani. Magana ta gaskiya game da wannan, a ce dan Najeriya ba su da shaguna tun daga harami zuwa har abin da ya kai Shara 60, Shara Musu da sauran wurare da ba su da kantuna. Magana ta domin Allah, mu mutanen mu mun riga mun saba da komai za mu yi shi mu yi legal, mu yi shi temporary. Ko a Najeriya, misali da nake a Kano, a mutum zai na zaune a kasuwar Sabon Gari ko a Singa ko a Kantin Kwari, to ya fi so ya ga ya buɗe temporary. Amma Inyamuri ko bai zai zo ga Lagos, wannan zai zo ga wancan, amma ƙoƙari yake ga ya kama shago. Kuma kai da kake Bahaushe da ya same ka, kana ganin kyashin ka kama shago, ko kuma dan uwanka Bahaushe yayi shago, ka bashi kuɗin haya shago na shekara. Amma Inyamuri haɗa suke su yi negotiate, su haɗa su kama shago, kuma su zo suna siyan muku da kaya a cikin garin ku. Kamar misali mu da muke Kano, su zo suna siye da kayayyaki kuma cikin shagunan mu, mu zo muna baranda ko kuma tsaya mai temporary mu zuba kayan tebur a kusa da su. Kaga wannan ba shine wani abu na cigaba ba. To wannan shine ya haifar mana da wannan matsala a wannan ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki. To Bahaushe ya fi so wani lokaci ya ga ya ci ma zaune harkar shago. Kaga nan garin Bengali, Pakistani, Afghani, Yamani, dukkanin wannan nan saba jinsin nan, in ka ɗauko tun daga harami har abin da ya kai ƙarshen Shara 60, Shara Mansur, Bin Hassan, ko ina da ka sani ila al'amar, za ga duk dukkane ne gaba ɗaya completely na waɗannan mutanen da lissafa ma waɗannan jinsiyin. Amma za ka taɓa ganin Bahaushe ba, magana ta gaskiya, ba za ka gani ba.
To yanzu kamar kai, ta ya aka yi, na ga kai harkokinka ka ci gaba, kana aiki da manyan mutane. Me ya bambancin ka? Wani mataki ka ɗauka da ya bambanta da sauran har ya zama kai kamar abubuwan ka sun
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan mataki da na ɗauka gaskiya ba wani abu ne, gaskiya ce da riƙon amana. Da na san ka baka san ni ba, inda Allah ya haɗa ni da kai a game da mu'amala ta harkar canji a ƙasar nan ta Saudiya, to in Allah ya so zan yi ƙoƙarin ga na yi ma abin da ya kamata a cikin sana'ata da nake yanzu da na samu kaina ciki. To kaga kuwa Alhamdulillah, na samu ci gaba mai ƙwarin gaske a cikin wannan abu. Shi dama abin da nake faɗa a baya, mutum ya riƙe gaskiya da amana. Duk abin da kake, ko sana'ar kasuwar kashi kake yi, ko a ina kake, to ka riƙe gaskiya da amana. In Allah ya so ya yarda, da izinin Allah za ka samu ci gaba a rayuwarka. Kuma abin da nake so, mutanen da suke da iyaye su yi musu biyayya. Don wannan nasara da na samu, gaskiya na bi iyayena, na bi ubana, na bi uwata, suna ta samun albarka. Allah ya raba mu da su, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Ina ba ƴan uwana ƴan kasuwa da sa'annina da kuma waɗanda suka muke tare da su, da wanda suka girme da wanda ba su kai ni ba, da ma wanda muka haifa, to gaskiya su tsaya su kyautata iyayensu, su bi su sau da ƙafa. To shi ne.